Saboda yawan waɗanda suka nuna sha'awar su a ɗauke su aikin koyarwa na wucin gadi cikin mutum 3,000 da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba da umarnin a ɗauka, da kuma sauƙaƙe aikin da bin tsari yadda ya kamata. Yanzu hukumar SUBEB za ta buɗe shafin portal a intanet yadda masu buƙatar za su cike bayanan da aka tambaye su. Daga nan za a saka ranar da za a yi jarabawar daki-daki a bisa tsarin ƙananan hukumomi, kuma za a sanar da cibiyoyin da za a je a yi jarabawar ta na'urar kwamfuta. Shi kenan, babu ƙorafi, babu alfarma. Hukumar SUBEB kuma na sanar da waɗanda suka kai takardun neman aikin a LEA har aka kafe sunayensu. Yanzu an tashi daga wancan tsari. Wajibi ne idan SUBEB ta buɗe shafin portal su je su cike bayanansu ta cikin shafin. Waɗanda ba su yi haka ba, to su sani ba sa cikin wannan tsari kenan. SUBEB za ta buɗe shafin portal ɗin a ranar Litinin 9 ga watan Satumba shekara ta 2019, kuma za ta ba da ƙarin bayani kan adireshin shafin na portal da tsawon lokacin da za a cike bayanai ta shafin kafin a sanar da ranar jarabawar. Wannan saƙo ne daga shugaban hukumar SUBEB ta jihar Kano, Dr. Ɗanlami Hayyo.